من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai din. Allah ta'ala ya ƙara mana soyayya da ƙauna da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sati da ya gabata mun kammala babi na 25, shine babu ma ja'a fi sifati khubuzi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya mana bayanin siffar irin biredi ko tuwo ko gurasa ko masa ko sinasar da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake ci, wanda yake aiki da shi a rayuwa, yake ci a matsayin abinci. Mafhum? Tayyib. Yau da ikon Allah za mu tashi akan daidai babi na 26, wannan kuma shine darasi na 38 a wannan littafi. Idan zan tuna daidai, muna 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1440 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Don haka yau za mu tashi akan babi na 26 insha Allah. Babu ma jaa fi sifati idami rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin siffar idam na manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Kalmar idam is a general word, wato gamammiyar kalma ce, tana da ɗaukar abubuwa masu faɗi. Miya ana iya cewa idam, kori da ake cin abinci ana iya cewa idam, soup da ake iya cin abinci ana iya cewa idam, bota da ake iya cin biredi da shi ko abin da ya kama da haka duka yana ɗaukan idam a larabci. So da haka idam kawai shine abin da ake haɗa shi da wani abu mai tauri a ci abinci. In ka ɗauki tuwo ka saka a miya, miyar ta zama idam. In kana aiki da kori da abinci, ka ɗauki shinkafa kana haɗawa kana ci, ya zama idam.
Idan ka ɗauki wani soup da ake iya cin wani kamar flat bread da shi, ya zama idam. Idan ka ɗauki bread ka hada da butter, ya zama idam. So da aka kalmar idam kalma ce ga mamiya da ke ɗaukan abubuwa da yawa wanda ake hada su da abu mai tauri a ci a matsayin abinci. Mafhum? Tayyib. So da aka wannan ya magana akan babi ne na abin da ake hadawa, in ma da tuwo, in ma da biredi, in ma da abin da ya shafi gurasa, in ma da masa, in ma da sinasir, in ma da abin da ya kama da wannan, sai a ce zaka sai a ce idam. So da ka fassara kalmar idam, kusan kowane mutum yakan fassara ne gwargwadon irin abincinsu da al'adarsu. Mafu? Tayyib. Gwargwadon abinci da al'adar mutane da wannan suke fassara kalmar idam insha Allah ta'ala. So da haka kana iya cewa curry, kana iya cewa stew, kana iya cewa soup, kana iya cewa butter. Duk waɗannan a turanci suna iya shiga cikin kalmar idam wanda Balarabe yake aiki da su. Na'am. Don haka wannan babi ya kawo shi da ya kira abin da ake ci, sai kuma kawo abin da ake hada abincin da shi. Mafu? Da ya kira abincin da ake ci shine kaman khubuz, shine kaman tuwo ko biredi, sai kuma ya kira mahadinsa. Wannan shine abin da malaman balaga suke bayani akan wai tamamul mula'ama, shine abin da ɗaya baya tafiya sai da ɗan uwansa. In a abinci ake kira, ana iya yin shiro ba a kira ɗayan ba, kuma kowa yana kaddara ɗayan yana nan. Mafhum? Tayyib. Yanzu in kawai magana nake, sai mutum ya ce, "Me ka ci abinci ɗazu?" Sai ce, "Na ci shinkafa." Akwai wanda tunaninsa ke gaya masa shinkafa gaya na ci banda miya? Kana kaddara ko ban kira miyar ba, kana kaddarawa. In mutum ka ce me ce ɗazu, wallahi tuwon shinkafa na ci, kana kaddara akwai miya ko baka kaddarawa? Ko bai kira miya ba, kana kaddara akwai da, saboda daban ɗayan baya tafiya sai da ɗan uwansa. Idan ku aka haɗi ɗayan babu ɗayan, to yawanci ba a cika samun zaman lafiya ba, sai da in wahala ta kai wahala. So da haka duk inda aka kira shinkafa aka yi shiru akan miya ko abin da ya kama da wannan, mai sauraro yana kaddara lalle akwai miya, don cin shinkafa gaya matsala ce. In aka ce me kaci, kace tuwon gero ko tuwon dawa ko kuma semovita, wanda ke jinka ya san akwai mahaɗi ko da baka kira ba. Shi yasa zai nemi ƙarin bayani, bai ce maka tuwon gaya kaci ko da miya, sai ce da miyar me. Saboda me? Bai tambayan ka shin ka ci da miya, don ba buƙatar tambaya. In nace na ci shinkafa, baka tambaya na shinkafar gaya ko da miya, sai ka ce a da me ka hada. Amma baka tambaya shin an hada ko ba hada ba, saboda hankalinka bai tafiya zuwa ga ana iya cin abun ba hada da wani abu, sai dai in matsala ta auku ta jarrabawa, wanda wannan ta faru kuma in ka samu ɗayan ba ɗayan ma wata ni'ima ce mai girma. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka wannan babi zai karantar da mu irin ababe da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake iya aiki da su ya ci a matsayin abinci. حدثنا محمد بن سهل بن عسكر وعبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم الإدام الخل. قال عبد الله بن عبد الرحمن في حديثه: نعم الإدام أو الأدم الخل. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Sahal bin Askar daga Abdullahi bin Abdurrahman. Su biyu suka ce Yahya bin Hassan ya ba mu labari, suka ce daga Sulaiman bin Bilal, daga Hisham bin Urwa, daga babansa shine Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, an Aisha, daga Aisha binti Abubakar Siddiq zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: ni'mal idam al-khal, ma dalla da mahaɗin abinci na ruwan khal ko kuma vinegar. Qala Abdullahi ibn Abdurrahman fi hadithihi, Abdullahi ibn Abdurrahman a cikin hadithinsa na ɗaya hanyar ya ce: ni'mal idam awil udum, wato ma dalla da mahaɗin abinci ko miya ko kuma kori ko soup ko bota na alkhal, wanda yake na ruwan alkhal, wato vinegar. Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadisi na 2051 cikin sahihi littafinsa.
Da wannan ya sa Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin tahqiqinsa na Shama'ilun Nabi ya tabbatar da hadisin cewa ingantaccen hadisi ne. Mafhum? Tayyib. Ala ayi halin, kalmar al-khal shine abin da ake cewa vinegar. Me ake kiransa da Hausa? Kawai na tsara cewa ruwan khal. Eh? Me ake faɗansa da Hausa? A'a, ba wannan ba, ai alkhal wato kana nufin hada kalmar a larabci kake nema ka fassara ta, amma shi alkhallu ruwan wani abu ne, shi ake cewa vinegar. Na'am? Kaji wani ya ce romo, yana ai idan kake fassarawa a yi. Wato shi yasa matsalan bariki kenan. Yanzu ka samu gogaggun mutanen Hausa da suka zauna a ƙauye suke Hausa, wani kana ba shi vinegar zai kira maka sunansa da Hausa. Shi yasa nake mutunta Hausan Sakkwatawa. Asali gaskiya lafiyayyar Hausa ce, original ne. Gaskiya suna yaba musu. Yawanci ba sa yadda wani yare ya shigo a cikin kalmomin su ya watsa musu su. Yanzu abubuwa da yawa idan ka zo ka samu mu waɗanda muke Hausa ba da Sakkwata ba, muna kawai da ƙarfi muke karya su da turanci mu mai da su, ya ce maka bokiti, a ce maka falwaya, a ce ma dukkan turanci ne kawai, cewa cewa ne ake daida da barbaro. Duk haka yara suke tashi. Amma an ka samu asalin basakwace, duk waɗannan zai baka sunayensu. Yasa ana Hausan Sakwata da yawanci muna ji dariya muke yi, amma gaskiya tana da ƙarfi matuƙa da gaske. Conservative Hausa ce. Yawanci ba su cika yadda wani yare ya shiga ciki ya jirkita Hausar ba, amma sauran garuruwa suna haƙuri da barin wani yare ya shigo cikin yarensu ya iya tasiri akan kalmomi, musamman ma na zamani yanzu. Yare da dama yana shigo aka ga yana yi wa Hausa matsala, kuma abubuwa da yawa an ka kira sunayensu a da mun ma san su, amma yanzu an manta, saboda a hankali ko sunan zamani ya zo ya ƙwace na da, ko kuma sunan turanci ya zo ya ƙwace wannan. Don haka alkhal asali vinegar ne, amma dai akwai basakwace a nan da yawa, amma zaman bariki ya shiga jikin sun yayi. In ka ji sun yi shiru to su ma sun zama barikawa ne. In dai ba bariki ta ya mutsa ba basakwace ba zai baka kalmomin da yawa, amma in yi zaman bariki da yawa kuma to za ka ga shi din ma sai dai a yi shiru kawai. A vinegar shine alkhal. Asali muka danna za mu ji shi kamar ruwan gishiri-gishiri yake, akwai ruwansa. Kuma vinegar kala-kala ne. Akwai wanda yake apple cider vinegar, akwai rice vinegar, akwai malt vinegar, akwai coconut vinegar, kala-kala ne. Kowanne akwai wanda ake, akwai na coconut, akwai na malt, akwai na shinkafa, kala-kala ake yin vinegar. Amma wanda ya fi zama mai inganci a binciken likitanci shine apple cider vinegar. Wannan shine wanda ya fi asali, ana samunsa ko a ruwa a kwalba, kuma ana da tablet ɗinsa yanzu. Ban taba ganin tablet ɗin ba sai kwanakin baya da na je Amerika, sai na ga tablet ɗin a wani shago ana sayarwa, amma da ruwa muka sani. So yawanci shi ake cewa vinegar. Hadisin yana da kissa. A yadda ya zo a kissa ɗin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa, ya samu iyalansa, an kawo masa abincin da zai ci na ainihin alkhubus. Da aka kawo masa alkhubus kamar biredi, sai ce ma min udum, babu wani mahadin da za a haɗa shi da shi kamar ka ce bota ko kori ko soup ko stew da za a ci biredi da shi. Suka ce la, babu komai illa shay'un min alkhal, babu wani abu sai ɗan kaɗan daga cikin vinegar muke da shi, ɗan kaɗan shi ne ɗan abin da muke da shi. Wato a gidansa babu wani kori da ake da shi na musamman, babu wani miya da za a ci abinci da shi. Sai annabi ya ce fa innal khalla ni'mal udum, in har an samu ɗan sauran vinegar to ai madalla da mahadin vinegar da za a ci abinci da shi. Sai ɗan wannan ruwa ne kamar ruwan gishiri haka yake, sai aka kawo masa wannan biredi din, sai aka kawo ɗan ruwa ruwan gishiri wanda zai riƙa ɗan tsoma biredin a ciki yana sawa a bakinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa da na ga manzon Allah ya karɓi vinegar ɗin nan, ruwan sa ruwan khal, Yana ci, yana sa biredi a ciki, yana ɗauka yana sa a baki. Ya ce fama ziltu ihibbul khalla, ban gushe ba ina son wannan an alkhallu mundu sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda na ji manzon Allah ya ce fa innal khalla ni'mal udum. Tunda na ji ya ce to ai madalla da mahadin vinegar, ruwan khal, ya ce tunda lokacin sai na ji son ruwan khal ya karu a zuciyata. Saboda me? Saboda ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana son ruwan khal. So da haka soyayyar da nake mar sai ta ƙetare ta je har kan abin da yake so. Wanda ita ce soyayya ta hakika. Idan kana son Allah, duk wanda Allah yake so dole ka so shi. Idan kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da yake so, in na abinci ne ko ba za ka ci ba, kana girmama abincin, kana markara. Saboda me? Saboda wani babban annabi daga cikin annabawan Allah, bal ma shugaban su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, yana son wani abu, dalilin wannan kai ma sai ka ji kana son sa. So ya tambaye mahadi ne, aka ce ai ba komai sai dan ruwan khal ne a gidan. Sai ce to ku kawo, madalla da shi, ai shi din ma abu ne mai kyau. Malamai suka ce a baki a ɗanɗano idan za a ci abinci, mai iyawa ne ruwan vinegar bai daga cikin mafi ingancin abincin da ake hada bireda ci da shi a ɗanɗanon baki, amma iya da amfani a jiki. Shi yasa sai ce fa'innal khal ni'mal udum ko kuma idam, duka ya tabbata. Madalla da ruwan khal wanda yake shine miyar da za a ci biredi da shi. A ɗanɗanon baki bai da ɗanɗano mai daɗi. In ka ci miya mai zaƙi ka san tafi shi, amma sai yabo a kai. Malamai suka ce akwai dalilai biyu da ya sa yi yabo. Dalili na farko shine ya sa iyalansa su samu nutsuwa da wannan abin da Allah ya hore musu. Saboda rayuwa ta imani shine duk abin da Allah ya baka to ka riƙa godiya akan abin, kuma ka riƙa ɗaukaka abin iyalanka su mutunta. Idan gidanka tuwon masara za a ci da miyar kuka babu nama, ka nuna musu wannan ɗin babban ni'ima ce. Ai alhamdulillah, yanzu ga Allah ya ba mu tuwon masara da miyar kuka, wani yana cin bai da wannan ma da zai ci. To duk abin da Allah ya baka ya zama shine za a ci abinci a gidan, to kar ka walakantar da shi, nuna wa iyalanka shi ma wannan din ni'ima ne. Don ba za ka gane ni'imarsa ba ne sai ran da ka rasa wannan ɗin kuma. Kullum kaga ka rena ni'ima saboda ka samu ne, amma ran da ka rasa za ka gane ashe ni'imar babba ce. Da wannan malamai suka ce wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu suka ce asali ruwan khal shine vinegar yana da amfani da dama a ciki. Wannan amfanin nasa da ya tabbata scientifically ya sa manzon Allah ya yi yabo a kansa. Don haka yabon ba akan ɗanɗano ba ne, akan amfaninsa. Mafi alkhairin abinci da za ka ci ko zan ci shine wanda idan aka ci zai yi maganin yunwa, sannan kuma ya wanzar da amfani ga jikin ɗan adam. Yanzu akwai abinci da dama da a baki suna da ɗanɗano, amma in ka ci suka yawa a jikinka sai su zama cuta. Yanzu kitse idan ya yawa sai ga mutum rayuwa ta zama matsala gare shi. Kaga mutum asalinsa lafiya kana ma ba zai iya tafiya ba, ba zai iya tsayuwa ba. Saboda me? Ya tara fat ya yawa a jikinsa misali. Amma kaga ai asalin abin da ya kawo fat din a mafiya yawan lokaci menene? Jin daɗi ne. Amma da aka ji daɗin ba a yi ƙoƙarin kula da yanayin jiki ba, jin daɗin sai zama cuta. So da aka vinegar mafiya yawa yana da amfani a jiki. Na farko malamai suka ce yana lowering blood sugar. Idan kana yawan aiki da shi, sugar na jikinka kamar ga wanda suke da diabetes, cikin taimakon Allah yana taimakawa yana lowering ɗinsa, bi ma'ana yana sauko da shi kasa, blood sugar level ɗin bai cika haurawa ya yi muni ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ni'mal idamul khal. Kaga kenan abinda zai taimaka maka kana da cuta ta sugar ya zama yana saukar da darajar shuga ɗin a jikinka inda ba zai yi muni ba, ya zama mai amfani ko mara amfani. Na biyu, ruwan khal yana taimakawa wajen losing weight ga mutumin da yake kiba ko kuma nauyi yake masa yawa a jiki. Idan ya yawaita aiki da shi, cikin taimakon Allah subhanahu wataala yana taimakawa ya riƙa dan rage nauyin jikinsa. Na uku, yana taimakawa wajen rage kitsan cikin mutum. Kasan idan kitse yayi yawa a ciki akwai fitina. Idan kitse yayi yawa a tumbin mutum sai ga tumbin yadda ka san katuwar ƙwarya, yadda ka san an kifa haka cikin mutum yake, kuma duk menene? Fat ne. So da haka vinegar yana taimakawa wajen tafiyar da fat da ke jikin kitsan mutum. Na huɗu, malamai suka ce yana ƙoƙarin lowering cholesterol na jikin mutum.
Idan akwai cholesterol a jikin mutum da yawa, idan ana yawan aiki da shi, insha Allah ta'ala yana taimakawa. Na biyar suka ce lafiyar zuciya, yawan aiki ko shansa yana taimakawa wajen ba wa mutum lafiyayyen zuciya cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Na shida suka ce idan ƙaramin dafi ne kamar poison aka sa mutum a abinci ko a abun sha, in yana cin vinegar yana yawan shansa, yana taimakawa wajen karya wannan dafi din. Idan kuma mutum yana sha ya fahimta, in akwai ruwan vinegar a wuri ciki da sauri ya sha, in Allah ya taimaka ba ajali ba ne, yana taimaka wajen abin da ya ci na dafi da ikon Allah ya fita a jikinsa da gaggawa. Na ƙarshe kuma idan mutum yana cin abinci yana hada da shi, yana sa abincin ya narke da wuri, yana digesting abinci a jikin ɗan adam. Shi yasa manzo Allah ya ce ni'mal idamul khal. Hadisin ya fito? Kaga a ɗanɗanon baki bai dame mu ba, amma bil haƙiƙa yana da amfani. Kuma har yanzu aka ga abun sha'awa, duk waɗannan fa hadisan sun yi magana. In ka je ka ga yadda yanzu tura suke ɗaukan wannan apple cider vinegar, zaka sha mamaki. Ga hadisin shekara 1400 da yan kai, amma yanzu magani da yawa da vinegar ake, musamman na apple ɗin, kuma gashi ya tabbata a cikin sunna. So kula ga wannan iya daga cikin abin da tibbun nabawi ke karantarwa, yawan bibiyar abinci da abin sha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita aiki da shi. Wannan cikin taimakon Allah subhanahu wataala yana ƙara mana lafiya. Yanzu sha za ka ga duk da abubuwa masu asali mun rabu da su, mun koma abubuwa na zamani. Yanzu duk gidajen mutum za a ji daɗi sai a je a siyo ice cream, a kawo pizza, shawarma za a ci, yara sun san boga ko duk waɗannan abubuwan su ba da su ake tabbatalin ba yanzu. Duk waɗannan su ne yanzu abin sha'awa ɗin duka aje a haɗa wani abin ma ka sani, wani ba ka san me aka haɗa ba, an yi magana cewa Allahu alam dai kawai kawai wala ta jassasu shi kalki. Ba haka ake ba, haka ba a haɗa yara duk waɗannan suka iya. Amma mu waɗannan da ake ci, ka tashi kana cin ragadada ko an manta da shi, kana shan mazar kwaila ko an manta da ita, su kunun zaki, su tsumi, duk ba su ba ne da su ne kayan jin daɗin da. Ko walima za sai ga an yi tsumi ko an yi kunun zaki a hada da sauransu. Allah dai ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu wanye lafiya. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول ألستم في طعام وشراب ما شئتم لقد رأيت نبيكم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Wannan hadisi ya zo daga Qutayba bin Sa'id, daga Abu al-Ahwas, daga Simak bin Harb, daga Nu'man bin Bashir ya kulu ya ce alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, shin ba kwa cikin abinci da abin sha na yadda kuke so ku more? Laqad ra'aytu nabiyyakum, haqiqa na ga annabinku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma yajidu min ad-daql, babu abun da yake samu koda kwana mummunan dibino ne, ma yamla'u batnahu, abun da zai cika cikin sa ya koshi, koda ainihin abun da zai cika cikin sa ya koshi ne baya samu. Wannan hadisi daga An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan-manyan sahabbai wanda Allah ta'ala ya tsawaita kwanakinsu har tabi'ai suka girma suka same su, suka kuma karantar da tabi'ai din, waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta, suka yi imani da shi, suka kuma mutu a musulunci, sunan sahabbai. Waɗanda suka rayu da sahabbai suka yi imani da manzon Allah suka mutu a musulunci su ne tabi'ai, ‘yan bayansu su ne atba'ut tabi'ina. Shi yasa hadisin Bukhari ya ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi darajar zamani shine zamanin da na rayu a cikin sanji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani zamani mai alkhairi a duniya irin zamanin da ya rayu a ciki. Zamanin da za a zo sallar azhar ko la'asar ko magriba ko isha a ce limamin shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sallallahu alaihi wasallam shine limam. A safun baya a safu a ce ga sayyidina Abubakar a tsaye, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Uthman, ga Sayyidina Aliyu, ga Abdurrahman bin Auf, ga Abu Ubaida bin al-Jarrah, ga Sa'id bin Zaid radiyallahu anhum. To wannan zamanin da rana ke fitowa a kansa ta shaida waɗannan jaruman musulunci shine mafi alkhairin zamani. Bayan shi sai wanda ya biyo bayan wannan zamanin, bayan wannan kuma sai zamanin da ya ƙara biyowa bayan wannan.
Haka zamanin yake ta cirawa, yake ta cirawa, yake ta cirawa, har aka zo kan zamaninmu. Kaga sai kai summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum, har numfashin da sai ya ɗauke baka zo kanmu ba. To shi yasa fitina ta kai fitina, wai wanda yake cikin wannan zamani wai shi zai kalli zamanin Annabi sallallahu kuma yana zagin yan zamanin sa, wadanda da dukiyarsu aka taimaki addinin, da ƙarfin su aka gina addinin, da jinin su addini ya kafo. Mutum ya zo ya zauna a nan wurin, ya zauna yi abin da yake so, ya ci bashin dan wake ya kibiya, ya je temple ɗin shayi ya sha, a bi shi bashin 7,000 da yan kai kuma bai biya ba, ya je a wani shinkafa kwano uku ya ƙi biya, matarsa ta yi laifi ya dake ta, ya ci mutuncinta, ta yi magana ya zagi iyayenta, ya zauna sallah ya hada azahar da la'asar, hada magariba da isha, sallar asuba ya ce ƙarfe 12 a yi magana ya ce rabu da su, ai kasan sun cuci annabi, sun sace fegin na na Fadima. Wai shi wannan ɗan zamani yake magana. Wallahi ba fitina da ta kai wannan. Waɗancan al'umma ce da Allah ta'ala ya yarda da su. Yanzu ni da kai ne abin tausayi, don mutu gwanda a yanzu ko rediyon BBC bai ci Allah ya yarda da mu ba, kuma ko ya faɗa kai kasan ƙarya ne, zuki ta mallami. Kana zaune yanzu a yi labarai a ce sunanka Malam Muhammadu, yanzu labari da dumi-duminsa Allah ta'ala ya gafarta maka, za ka yadda? Ko duk da mun taru mun ce a Allah ya kai muna maka murna, kai kasan ba gaskiya ba ne. Saboda babu wata alaka tsakanin sama da ƙasa sai ta ruwan sama, ruwan sama ita ƙasa ne. Mala'ika bai kawo labari a yanzu. Zamanin da mala'ika ke zuwa daga abu ya faru shine zamanin sahabban. Ana zaune daga an yi saɓani sai annabi ya shiru sai ce to ga mala'ika na zuwa, Allah turo shi da amsa. Kai ka taba jin wani mai daɗi din wannan? Kuna zaune ce to mala'ika ya zo tambayar da kai ina kake, ina kake Abubakar, ina kake Umar, ya matso ya ce to ga mala'ika ya ka ansar ka, Allah ya ce a gaya maka. Shi yasa Bahaushe ce wai wata miyar sai a makwabta, wata kuma tafi ƙarfin makwabta, don ba kowace ake jinta a makwabtan ba ma. Tona shi ne zamanin sahabbai, zamanin da ya fi kowanne daraja, zamanin da ake turo mala'ika a kalli idan mutum a ce Allah ya ce ya gafarta maka. Wane ya zo sai yana zaune sai a ce kamar al-Ash'ath bin Abdul Qais, annabi ya kalle shi ya ce Allah yana son ka. Yanzu da Allah ko sarkin garin ku yake son ka baka jin daraja ce? To bare wannan ba Allah ne turo ce a ce yana son sa. Kana da wasu qualities biyu da Allah yake so, al-hilmu wal ana, gentleness da endurance. Mutum ne mai irin halin karamci da kuma juriya a rayuwa. Allah yana son sa. Yace annabi haka Allah ya haliccan da halayen ko kuma ƙoƙari ne na koya? Yace a tun halittanka haka Allah ya halicce ka da su, baiwa ne ya maka. Shi yasa kyawawan ɗabi'u akwai wanda suke baiwa, akwai wanda koya ake. Akwai wani haka yake, haka Allah ya halicce shi da haƙuri, baka taɓa bacin ransa ba, amma kai da addu'a rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, da karanta Qur'ani da shiru da shan ruwan sanyi, wadaran zuciyar ta motsa sai kaman za a yi yaki. Amma shi bai ma san yaki ba ta zuciyar ba. To shi na san halitta ne, kai kuma na haka yanzu da baka da hakurin sai ka koya. To mai giwa kuma kai ma Allah baka wani kyautar da shi kuma bai bashi ba, shine kana da ƙoƙarin sadar da zumunci. Haka kawai yake a jininka, kai baka da hakurin zumunci, shi kuma ga haƙuri amma shekaransa 7 bai jojin uwansa a kauye ba. To shi yasa dan adam idan Allah ya baka wani abu to sai ba wani kuma wani abun da bai baka ba. To sai ka gode Allah kan wanda ya baka, wanda bai baka ba sai ka dashi kai tsaye wadda ka koya. Mafhum? Tayyib. Don haka Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu yana gaya wa tabi'ai ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya musu bayan fiyayyen halitta ya rasu, bayan sayyidina Abubakar, bayan manyan sahabbai sun rasu, sai zama shi yake karantar da tabi'ai da suka zo bayan su. Yace suna complain din rayuwa ne tabi'ai, sai ya ce alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, yanzu dan Allah ba kwa cikin abinci da abin sha yadda kuke so? Da Allah yanzu ba kwa ganin abin da kuke so kuke ci, abin da kuke sha kuke so? Ba kwa ganin ni'imar da Allah ya muku? Shine bi ma'ana irin wannan ya ce mu riƙa zargan kanmu a yanzu. In muka duba yadda gidan fiyayyen halitta ya rayu da irin abincin da ake ci, to sai mu gane dukkan wani abincin da Allah ya ba mu ya dace mu gode ne. Inda a nan muka yi karatu, abincin haka ake ci, ba a surfa shi ba, ba a nika ba, kawai haka ake sa shi a ruwa ya dan jika, a dan a hure a hure a sa a ruwa ya jika, a dan mammarza, haka ake yin tuwon a ci shi. Amma a yanzu abincin za a je a yi surfe, a je a yi nika, a wanke, a yi kaza kaza.
Kaga abinci yadda ka san zai magana. In kaga wani abinci yadda ka san a wata duniya aka ɗauko maka shi. Shi ne ce yanzu ba kwa cikin abinci da abun sha ma shi itum yadda kuke so. Ya ce wallaƙadi haƙiƙa, wannan littahaƙiƙ ne, haƙiƙa ra'aitu na ga nabiyyakum annabinku. Ya kira da cewa annabinku yana cikin balagar magana, shine mutumin da yake complain dan kana alaƙa sarani sai ka ce annabinka fa ga yadda ya karantar da kai. Wato jingina annabin zuwa gare ka ana nuna maka cewa ka saurara wa rayuwarsa ko karantarwarsa ko tsarin ainihin rayuwarsa kai koyi da ita. Shi yasa ya ce laqad ra'aytu nabiyyakum, na ga fa annabin da Allah ya turo muku. Mafhum? Ma yajidu baya samun min ad-daqal. Ad-daqal shine ar-radi min at-tamr, dibinan da yake mai muni ba mai kyau ba. Annabi yakan waye gari ko da mummunan dibino baya samu ma yamla'u batnahu, abin da zai cika cikin sa kashi ɗaya cikin ukun nan da ake buƙata. Ba ma lafiyayyen dibino ba, ba irin dibinon da ake sa yanzu a kwali a leda a yi packaging ɗinsa ka je ka saye shi a kwali ba, ba irin wannan ba. Dibino lalatacce wanda yake da tsutsa a cikinsa shine addaqal. Annabi zai wa gari wata rana ko irin wannan lalataccen dibinon da aka zaɓe mai kyau aka bar mummuna, to ko mummunan bai samu ya ce koshi. In an ce maka addaqal shine an zabgo dibino sai a zaɓa masu kyau a sayar, munanan sai a bar su a wurin. In aka bari sai a zo a fasa mai so sai ya zo ɗiba. Ya ce to ko irin wannan mummunan da aka bari a bawataran baya samu ya koshi. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce rayuwar tasa, bai samu, kuma haka yana godiya ga Allah, yana jin daɗi, hankalinsa a kwance, kuma iyalansa ba sa complain don aure aka yi don Allah ba don duniya ba. Shi sa shi auren da aka yi shi da ƙauna to sai ga akwai ya babu ana zaune lafiya. Amma aka yi auren soyayya na ƙarya to yi juwali wannan bai cika tsawon kwana ba, yawanci ajalinsa ɗan gajere ne. In kwa ajalin bai zama gajere ba to ba cika zaman lafiya ciki ba. Shi tun farko da je ba ya je aurenta don yana ƙaunarta ba ne, a'a ‘yar wane ne. To wanan nan da yake so ya auri ‘yarsa ko fa yana kan wata daraja ce, daraja na ba ta dindindin ba ne, ko ana zaune lafiya akwai ran da zai bar wurin. To daga ya aura kuma shikenan ya gama mulki babanta shikenan, to yanzu kuma matsala ta auku, don daman auren don matsayi aka yi, ko kuma dan kyan halittanta, to halittan kuma ya canja. Saboda babu dama mace na aihuwa yau da gobe da jibi halittan bai canja ba, dole wata ran zai canja. In ka ɗauki hotonta shekara 17 ko 25 sai ka kalli sai ka ga abin kaman ba ɗaya ba ne, kuma itan ce. Amma haka ta shiga jaraba kuma dalilin wa dalilinka. To in auren soyayya ne daga nan sai ga an samu matsala, amma in ƙauna ne to nan kuma baya kawo matsala. Sannan kuma in kai ka nuna mata don Allah zaka aure ta ba don duniya ba, shi ma yayi. Amma in dan duniya ne kawai kuɗi kake turawa, a ba wancan ta kuɗi, a ba wa babanta kuɗi, a ba wa kai ka toshe bakin kowa da kuɗi, to ran da ba kuɗin kuma zaman ba zai yi ba. Don dama akwai abin da kace ka goge shine kuɗi, to ran da kuɗin ya daina zuwa kuma za a samu matsala da wannan auren. To yasa dukkan zaman aure in ana so a zauna lafiya, ko da akwai wata ni'ima, shine mai ni'imar kada ya bayyana don ni'imar zai aura, kuma kar ya nuna aure shi don ita, ai auren don Allah. In aka yi aure don Allah yana lasting, yana tsawon kwana. Amma don wata maslaha ta duniya, wannan auren ko ya zama ajalinsa gajere ne ko kuma a daɗe yana cikin cuta kullum kullum auren bayi da lafiya. Duk masu sulhu ma sun gaji, ba ma wanda ke sha'awar haka cikin harkar auren. Wanda ta ce rayuwar da yanzu aka shiga ciki, mafiya yawan aure don barazana. Zai auren kayan auren tukunna za a tsari musamman zai tashi, su akwatunan a Dubai za a saya, turaren a Paris za a je a sayo, jakakunan ya ce London zai saya, sannan kuma agogo da sarka ya ce sai ya je Washington. Haka fa ake yi kai kaci. To ina za a yi wannan auren a ce wai ya yi tsawon kwana ko kuma ya yi lafiya? Ai ba kama wannan hanyar ba. Duk ni'imar da Allah yanzu mu yi abu, kada mu yi alfahari a cikinsa, mu ɗauke shi da sauƙi sai Allah ya albarkace shi. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi bayan riwaya na Imam At-Tirmidhi, haka Muslim rahimahullah kawo shi hadisi na 2977 insha Allah ta'ala. حدثنا عبد بن عبد الله الخزاعي قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن محارب بن دثار عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الإدام الخل. Wannan hadisi ya zo daga Abu ibn Abdullah al-Khuzai, daga Muawiyah ibn Hisham, daga Sufyan al-Thawri ibn Sa'id al-Thawri, daga Muharib ibn Disar, daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir al-Ansari kenan. Qal ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce ni'mal idamul khal, ma dalla da idam. Kalmar idam shine me? Na'am, shine miya na alkhal, na ruwan khal. Ma dalla da mahadi na alkhal, injiwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma dalla da mahadi na alkhal. Wannan hadisi iya da alaka da hadisi na baya. In muka duba hadisi na baya, riwaya ce ta Aisha radiyallahu anha, wannan kuma na Jabir ibn Abdullah ne radiyallahu anhu, wanda shi Tirmidhi rahimahullah kawo shi hadisi da 1839. So da haka shi ma hadisi ne da yake ingantacce. Mafhum? Tayyib. Na'am, haddathana Hannad qala haddathana Waki' an Sufyan an Ayyub an Abi Qilaba an Zahdam al-Jarmi qala kunna inda Abi Musa al-Ash'ari فأوتي بلحم دجاج فتنهى رجل من القوم فقال ما لك؟ فقال إني رأيتها تأكل شيئا فحلفت ألا آكلها. قال أدن فإني رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل لحم دجاج. Wannan hadisi daga Hannad, daga Waqi, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Ayyub, daga Abu Qilaba, daga Zahadam qala ya ce kunna inda Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, muna wurin Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, fa utiya sai aka zo bi lahami dajajin, da naman tsuntsuwa kaman a ce kaza. Fatanaha rajulun min alqawm, sai wani mutum ya dan ja baya haka daga cikin mutane bai ci ba. Faqala malak, sai Abu Musa ya ce me ya faru gare ka? Faqala ya ce inni ra'aituha, lalle ni na ga wannan tsuntsuwa ko kazar ko halitta mai kama da haka, ta akulu shay'an, tana cin wani abun da bana sha'awarsa. Fa halaftu, sai na yi rantsuwa Allah akulaha, da bazan ci wannan manta ba. Qala sai ce udnu matso, fa inni lalle ni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya akulu yana cin lahama da jajin, yana cin naman tsuntsuwa kaman ka ce kaza. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi ya zo a Bukhari hadisi na 5517, daga ya ce kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, in ji Zahadam ya ce muna wurin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Kalmar Abu Musa shine baban Musa, alkuniya ne, kamar nickname ne na alkuniya na Larabawa, a riƙa dangana mutum zuwa ga baban wane ko a ce dan wane, shine alkuniya, lineage kenan, ka riƙa nuna dangantaka wane dan wane, jikan wane, jikan jikan wane. Mafhum? Tayyib. To shine ake cewa alkuniya. Shine ya ce mun kasance a wurin Abu Musa, alkuniyarsa shine Abu Musa. Me asalin sunansa? Na jazakallahu khairan zadakallahu ilman wa imanan. Asalin sunansa shine Sa'ad bin Malik bin Sinan. Shi yasa akwai sahabban da alkunyansu yafi shahara fiye da sunansu. Yanzu nace Sa'ad bin Malik, wani ba zai taba tunan Abu Musa al-Ash'ari ake nufi ba. Akwai su da yawa, kaman Abu Sa'id al-Khudri. Me sunansa? Abu Sa'id al-Khudri. Me asalin? In kace Abu Sa'id, ai baban Sa'idu ne, amma me asalin sunan? Asalin sunansa Abdullahi ibn Qais. Hatta Sayyidina Abubakar, in kace Abu Bakar, ai baban Bakar ne, amma me asalin sunansa? Abdullahi ibn Uthman. Shine sunan Sayyidina Abubakar, Abdullahi ibn Uthman radiyallahu anhu. In kace Abu Huraira, ai Abul Hirra ne, amma me asalin sunansa? Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu. To kaga alkunyar sai zama baban wane, baban wane, ya ɓoye asalin sunan, saboda su Larabawa sun yi amanna da alkuniya.
Mafiya yawa ko a yanzu ka samu manyan malaman sun ana maganan suna sai kaji an kira alkunya, abuwa ne, Abu Abdullahi, Abu Abdurrahman, za ka ga ya shahara. In ka ɗauki Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, sunansa Abu Abdurrahman. In ka ɗauki Sheikh Bin Baz rahimahullah, sunansa Abu Abdullah. In ka ɗauki Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah, sunansa wa? Abu Abdullah. Misali, to za ka ta ganin su da alkuniya kala-kala, kowa kusan da alkuniyarsa. A wasu lokutan ma za ka ga ba sa kiran juna da suna sai da alkuniya din. Ina zuwa jami'ar musulunci karantarwa, abin da suka fara tambaya, mai alkuniyar ka? Nace Abu Abdurrahman. To akwai wanda har in bar wurin bai taba kirana da sunana ba sai Abu Abdurrahman. Bai taba ba har na to suna nan da yawa, ba ma mutum ɗaya ba, adadin su ba zai irgu ba. Hatta ɗaliban da kake karantarwa sun fi sha'awan kiranka da alkuniyarka, sai su ce Dr. Abuwa ne. To yawanci wannan iya da alaka da kusan al'adu na mutane, tare da cewa addini da ya zo shi ya goyi bayan wannan, don ya zaka ga yayi ba da nuna kenan kaman wato yayi riko da wannan ko bai kore shi ba. Duk abin da addini samu kuna yin sa bai tsoratar akai ba, musamman wurin da wahayin yake sauka, ba mu da muke nesa da garuruwan wahayin ba. To wannan kaman shari'a ta yi me ta yi takriri kenan, shi ake cewa takrir. Qur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Wannan yasa hatta bainas sahaba za ga alkunya ta shahara. Aina na Aisha radiyallahu anha bata ma aiku ba, amma na ce mata Ummu Abdullahi. Manzo Allah na ce masa mai Abul Qasim, duka alkunya ne. Mafhum? Sayyidina Uthman Dhunnurain, shi ma wannan nasaba ce mai kama da alkunya, saboda me nasaba ce na ya auri ƴaƴan fiyayyen halitta guda biyu. To za ka ga mai an ɓoye sunansa sai a kira Dhunnurain. Wani lokaci ba ma alkunya kai ba, za a ishara zuwa ga wani abu na falala sai a riƙa ɓoye sunan mutum da shi. Mafhum? Tayyib. Na'am. Don haka ya ce kunna inda Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, muna wurin Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, shine Sa'ad bin Malik bin Sinan. Fa utiya bi lahmi dajajin, sai aka zo masa da naman dajaj. Ma ma'ana dajaj? Shine tsuntsuwa kaman kaza. A wurin mu sai a ce kaza. Abin da yasa na kan tambaya lokaci, za ka ga kaza ce, amma in ka ga hoton nasu a can da namu ba ɗaya ba ne. Amma suka shiga jinsi ɗaya, to abin da ya halartar da wancan shi yake halartar da wannan. Yanzu ka kalli rago, wani lokaci lokacin da na zauna a Turai ina karatu, akwai inda na ga rago na ce ragon ne ko wannan, aka ce rago ne. To in ka bincika musulman wurin shine ragonsu kuma haka ne. Yadda ka gan shi fari ga fatar, amma ka ga ragon da wani ɗan gemunsa haka kamar wani abun nan, ka gan shi ɗan gajere haka, ba irin ragunan mu ba. To wannan haka ne, kowane gari kaje sai ka ga tsarin dabbobinsu daban. Kai ko da hadaya ake na Saudiyan kaje ka za ka ga ragunan ba irin namu ba ne yawanci. To yawanci haka suke. Kazar sai ka ga da bambanci, in ba yanzu poultry da ta zama ko ina ba, in ka samu irin kazar mu a nan, sai ka je bature sai ce maka hot chicken, iya nufin wannan kazar ne. In ka ganta da ran da sai ka ce itan ce ko wannan, sai ka riƙa kokonto. To shi yasa yawanci sabanin wurare kan sa ga speshi na halittun yana sabawa daga wuri zuwa wuri. So da haka in an zo nakan kira sunan da zai fi dacewa da abin da ke wurin mu ne. Mafhum? Tayyib. Yace Abu Musa ya ce zai suka ce muna wurin Abu Musa, faqutiya sai aka zo masa, wannan fi'ili ne ma bi ba mudil lil majhul. Aka zo masa bilahami dajajin, da naman dajaj, shine naman kaza. Fatanaha rajulun min alqawm, sai wani mutum daga cikin mutane dan ja da baya, fatanaha sai kici ana ka naman aji sai dan ja jikin sa aka koma baya. Faqala malak, sai Abu Musa Allah shari ce me faru gare kake ja da bayan ka abinci, me faru kake janye jikinka? Faqala ya ce inni ra'aytuha, lalle ni na ga ita kazar ko halitta mai kama da hakan, ta akulu shay'an, tana cin wani abu, amma bai faɗa abin ba, iya nufin abun kazanta, wato tana cin ko ba haya ko wani abu, kamar da kake ga lokaci kaji zai ga suna caccakan wani abu. To amma ya ki kiran cewa tana cin kaman kashi, saboda me? Saboda idan wani zai ci a wurin aka kira sunan abin da take ci sai ya tarmar da hankalinsa, sai ji ransa ya tashi hanka, sai ya riƙa jin kyama. To sai kaucewa abin da zai sa wani ya ji kyama. Mafhum? Yayi avoiding abin da za a ji kyama shine fatanaha. Sai faqala ya ce inni ra'aytu ta'kulu shay'an, na ga tana cin wani abu, sai yake fadan abun. Wannan yake karantar da mu ladabi. In an ka abinci Ko da kai ba za ka ci ba, kar ka kira abin da zai tada zuciyar masu son cin abincin, ba daidai ba ne. Kai karkacin, amma kar ka fada. Misali, muna da irin wannan al'adar, mutum ya kalli madara ce, haba wannan ai kamar majina, ba daidai ba ne. Ko irin ɗabi'ar mu ta da, madara mai kauri ta gwangwami sai a ce majinar bature. Ana yara 70s ba haka ake yi ba? Sai ka zauna ka ce, kai, yanzu ne majinar bature ne da zaki? Kuma fa an yadda fa a lokacin akwai da fa sun yadda. Ni dai ba zan ce na yadda ko ban yadda ba, wannan sirri ne. Amma yadda ake sai a ce wai majinar bature, kuma sai a yadda. To a yanzu da ka waye kake da hankali ka san shari'a, ta za a ce majinar wani ka sha? Sai ba za ka sha ba. In ma za ka sha abin sai a tar maka da zuciya. To mu a lokacin abu mai kyau sai a ce wai majinar bature, a'a ba hayan bature, a'a kaza, haka ake ta yi. Kuma fa da yawa yara sun yadda wannan madarar wai majinan baturen ne, kuma sai a shaya saboda yarinta. Saboda shi yaro yawanci ba cika tada hankalinsa ba, in ma kaga yayi fada an kwatanta abincinsa da rajasa kawai dan a tada hankali ne, bai so a zauna lafiya, amma shi bai cika damun. Amma duk mutum da yake kamili, in ka kwatanta abincin ko ka kira wani abu na najasa a wurin, sai ya ji zuciyarsa na tashi. To yasa mutumin sai ya ki kiran me ya ga kazar take ci, sai ya ce na ga tana cin wani abu da ni ba zan iya ci ba saboda abin da na ga take ci. Sai ya ce fa halaftu, sai na yi rantsuwa Allah a kula hada cewa ni ba zan ci ƙara cin namanta ba saboda tana ci. Faƙala sai Abu Musa ya ce udun a an dai wannan ne, matso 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 matso, kar ka ja da baya, kar ka yi rantsuwa, za ka yi kafarar rantsuwarka. Shi yasa Abu Musa ya ce masa za ka yi kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa guda nawa ne? Ko ka ciyar da miskinai nawa? 10, ko me? Ko tufatarwa 10, au tahriru raqaba, ko yan tabaiwa. In baka samu ko sai kai me? Azumi guda 3. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. So da sai Abu Musa ya ce sai ka je kai kafara. Me dalilin da ya gaya masa? Ya sai Abu Musa ya ce saboda ni na ga manzon Allah, fa inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah ya akula lahama dajajin, na ga manzon Allah yana cin naman wannan kazar. To abin da manzon Allah ya ci kuma kai rantsuwa ba za ka ce me kai, ai kai a bawo, ka yaudare kanka, ai abin da manzon Allah ya ci magana ta kare. Sai ya ce da haka sai ka je kai kafarar rantsuwa kuma ka ci gaba da cin naman kaza. Sai haka sai ya ci kazan a lokacin kuma sai ya je kafararsa. Ta yi sa ƙa'ida idan ka yi rantsuwa akan wani abin da bai dace daga baya ka gane, kar ka riƙe rantsuwar daga sai ka ce ni fa na rantse, a'a, ka je ka warware rantsuwar sai ka zo ka yi me, ka yi kafara ka ci gaba da yin abu. Ai mun ga Abu Isra'ila, sahabi manzon sallam ne. Annabi ya zo masallaci ranar Juma'a sai ya gan shi a waje, masallaci bai cika ba, shi yana waje, yana tsaye a rana, a tsaye a ciki ana kuma tsananin zafin rana, shi kuma yana tsaye a waje bai kula kowa ba. Annabi na kutuba yanke ce waye ne a tsaye a waje, aka ce Abu Isra'ila ne. Yace me faru yake rana kuma ga fili a masallaci yana tsaye shi kadai a waje? Aka ce ya ce shi yau Juma'a ba zai magana da kowa ba yau, na biyu ba zai shiga inuwa ba, na uku ba zai zauna ba, kuma azumi yake yi. Kai kaji masu yi da gaske. Lokacin abu a yi shi abu huɗu ya ce ba zai kowa magana ba, ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba, kuma azumi yake. Annabi ya ce aje a ce na ce ya yi magana, na biyu ya shiga inuwa, na uku ya zauna, azumin kuma ya ci gaba da yinsa. A wata riwaya banda ta Bukhari sai ta ce annabi ya ce yayi kafarar rantsuwar da ya riga yayi. To wannan shine imani. In shedan ya sa ka rantsa yayin da bai dace ba, sai ka warware rantsuwarka, kai waɗannan matakan kafarar rantsuwa, sai ka zo abinka ka ci gaba da more rayuwarka. Amma zafin kai ne ka rantse kuma abin da ka rantsan bai dace ba, ka ce ni fa na rantse, ni fa na rantse, magana ta kare. Kai waye? Magana ta kare, magana ta kare a matsayin ka nawa? Ka taba karanta hadisin cewa manzon Allah yana iya rantsuwa ya fahimci abin da ya rantse akwai abin da ya fi shi falala kuma ya warware rantsuwar tasa ya zo yayi? Ga hadisi a Muslim ya ce wallahi inni la uqsimu ala yaminin fa ara ghayrahu khairun min illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun min bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Annabi da kansa zai yi rantsuwar amma sai ya ga kaza yafi, ya ce sai na yi kafarar rantsuwar sai na aikata kuma kishiyar wannan nan.
Wannan ba shine addini. Amma shi ya riga ya rantse, za ka yanzu duk yadda aka yi da iyalinsa ya gawo magana, ni faransa ya ne wai saboda mai akan iyalinsa. Kai annabi ne? Ba kai annabi ba. To ga annabi ya warware rantsuwarsa shi da kansa sallallahu alaihi wasallam. A ƙa'ida malamai sun karantar da mu da cewa akwai hadisi da ya tabbata riwaya na Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 3785, da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi da an akalil jalala. Menene aljalala? Na'am, na'am, shi ta ce dabbar da ke cin najasa, ita ce jalala, wanda abincinta kawai shine kaman bayan gida. Wa albadiha, annabi ce kar a ci namanta, kada a sha me nonanta, ko da tana da nono, idan kawai bayan gida take ci kullun kada ci. Allah sallallahu alaihi ya hana. Amma idan ya kasance dabba asalinta bahima ne, kaman dabbar gida ne ko da jaja, da wata take sa bakinta a bayan gida ta caccaka, kana ganin a ka'idan ana ga ta cici bayan gida, abin da sunna ta karantar sai a kama ta na akalla kwana 3, a hana ta cin dukkan wani abu nan najasa sai lafiyayyen abinci na tsawon kwana 3. Idan ta ci wannan sai aka yanka ta, ana iya cin naman ta, babu damuwa akai. Akalla sai an ba da 3 days tana mai tana kange ba ta yawo. So da duk dabba da take ta halal amma sai zama tana cin kazanta, to mafi kankanta shine tuhuba salasata ayyam min al-akl, za a kare ta daga cin wannan abu na kazantan sai abinci da yake lafiyayye. Bayan kwana 3 ko 4 ko 5 ko sati ko kwana 10 idan aka yanka, to wannan sai a ci. In goba ka ci ba, to ka shiga cikin manta raka bati suddan ne. So ka'ida sai ka ci kayanka ka more. Mafhum? Tayyib. Ko da kaza ne haka ake mata, ko da dabba ce da take ta akuya sai tana cin abin da bai dace ba, to haka ake sai a kange ta na akalla kwana 3, minimum kwanaki shine 3, amma sama babu iyaka. A daure ta riƙa bata lafiyayyen abinci na 'yan kwana 3, 5, 7, 9, 10 ko wata ɗaya, daga baya sai a yanka ta kuma sai a goge wuya insha Allah ta'ala. Haka yayi daidai. حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم هبارا. وانا حديثي دقى الفضل بن سهل الأعرج البغدادي daga Ibrahim bin Abdurrahman bin Mahdi daga Ibrahim bin Umar bin Safina daga babansa Umar bin Safina daga kakansa kale ya ce wannan hadisi asalinsa bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Imam At-Tirmidhi rahimahullah ka ta hadisi na 1728. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da cewa bai da wata hanya da ta inganta. Kalmar cewa akaltu na ci ma'a Rasulullah tare da manzon Allah lahma hubara, naman hubara, mai hubara da Hausa? Na'am, na daga cikin jinsin kaman su kaji ko zabi ko agwage, amma siffanta ita ce tana da launi kala-kala, tana da kuma wuya wanda yake mai tsawo, sannan bakinta iya da ɗan tsawo, sannan a ɓangaren yanayinta ita ta fi kaza amma ba ta kai agwagwa ba. Menene sunanta da za mu kwatanta a nan? Ta fi kaza ba ta kai agwagwa ba, tana kuma da dogon wuya, bakinta iya da ɗan tsawo. Eh? Kaza. Ɗan ƙarami ya ce kaza ko? To za dafa Allahu ilman wa imanan. Akan sunayenta bisa ga bambancin gari an yi saɓani wajen magana 17. Laraba da yadda suka fasara bisa ga abin da ke wurinsu, mutanen Turkiya abin da ke wurin suka fasara da shi, mutanen Asia abin da suka fasara da shi. Zaka ko bayan Afirka sai ku tura menene ke gaba da wannan. Ya fi kaza bai kai agwagwa bana da dogon wuya da kuma baki mai dan tsawo. To wani ya ce talo-talo, wani ya ce zabuwa. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum.
Sabanin fassarar ku haka akai sabanin fassarar magabata. Eh? Kwakwarwa ko me? To da ina ji a nan ne ma za ku na a Hausa. Dara za ta ci gida kenan go? Ku ya ce kwakwarwa ko wani abu mai kama da haka go? Ala ayyalin hadisin bai inganta ba. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التميمي عن زهدم الجرمي قال كنا عند أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال فقدم طعامه وقدم في طعامه لحم دجاج وفي القوم رجل من بني تيم الله أحمر كأنه مولى قال فلم يدن فقال له أبو موسى أدن فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه فقال إني رأيته يأكل شيئا فقدرته فحلفت ألا أطعمه أبدا. Wannan hadisi daga Ali ibn Hujr, daga Ismail ibn Ibrahim, daga Ayyub ibn Abi Kilaba, daga Al-Qasim At-Tamimi, daga Zahadam Al-Jarmi, daga Abu Musa Al-Ash'ari radiyallahu anhu kale ya ce fa qaddima ta'amuhu, ya ce kunna inda Abi Musa Al-Ash'ari, ina wurin Abu Musa Al-Ash'ari shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. Kala fa qaddima ta'amuhu, sai aka matso da abincinsa, wato sai aka kawo masa abincinsa. Wa qaddima fi ta'amihi lahamu dajajin, a cikin abincin nasa aka hada naman kaza. Wa fil qawm rajulun min bani taymillah, daga cikin mutanen da ke wurin akwai wani mutum daga cikin kabilar Banu Taymillah. Ahmar, ina ganin sa jan mutum ne, fata sajajawur shine ahmar. Ka annahu maula, kai ka ce asalin sa da bawa ne amma yanzu an yanta shi, kaman yantaccen bawa shi ake cewa maula. Kale ya ce falam yadunu, shi ana cin abinci ana ta matsowa, kowa ga nama yana gyara zama, ya matso kusa kenan ko, amma shi kuma sai ya ki matsowa. Faqala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce udunu, matso mana kai bawon Allah, za a ja ga nama za a ci, kai kana wasa ga abinci ga nama. Sai ya ce fa inni qad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akala min. Sai Abu Musa ya ce masa matso ka ci mana, ni fa na ga manzon Allah yana cin naman wannan dabba, saboda ya fahimci kamar yana kyamata. Faqala, sai mutumin ya ce inni ra'aytuhu, ni fa na ga wannan hal dabbar ya akulu shay'an, na cin wani abu. Faqadirtuhu, sai na riƙa jin kyaman in ci naman dabba, dan na taba ga dabbar na cin abin da ya kama da najasa. Fa halaftu alla atamahu abadan, sai na yi rantsuwa har abada ba zan ci wannan naman ba. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce abin da kayin nan kuskure ne, abin da yafi dace aka yi shine ka zauna ka ci namanta ka more, don na ga manzon Allah na ci, kuma daga baya sai ka je kai kafara. Naman kaza ko naman zabuwa yana da amfani a jiki, irin naman ƙananan tsuntsaye su baru duka yafi hatta naman da kake gani na saniya ko raƙumi ko rago falala da kuma amfani a jiki duk yafi su, saboda naman tsuntsaye sun fi ba da body fluids gaba ɗaya, ya fi naman babban dabba a ciki. Na biyu, naman da ya shafi kaman kaza ko zabuwa, malaman musulunci a cikin tibban nabawi suka ce, a tibbun nabawi suka ce yana ƙara strengthening brain. In kana son kwakwalwarka ta yi ƙarfi, suka ce to ka yawaita cin naman waɗannan tsuntsaye din, yana taimaka mutum cikin taimakon Allah kafar kwakwalwarsa ta yi ƙarfi. Na uku, yana strengthening dukkan gaban jikin mutum, duk wani faɗin jiki ƙananan tsuntsayen nan sun fi amfani a jikin fiye da wanda suke me manya. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa kuma yawancin naman su yana ƙara fitar da voice din mutum yayi lafiya, yayi zaki. Shi yasa da aka aran momi masu kira'a sai a riƙa kusantar su kaji su zabi ana yayyankawa, su baru a tattabara ana tabawa. Yafi aran ma ya je ta cin naman saniya, saboda shi aran ma mai karanta Qur'ani ana so a riƙa jin daɗin sauti. Yana daga cikin hikima da manzo Allah yake karantar da rera karatun Qur'ani, saboda wanda ke da zaƙin sauti in kana jin Qur'ani zaka ji Qur'anin ya ƙara zaki, wanda kuma bai da zaƙin sauti sai ka riƙa jin karatun babu zaki. To shi za karantar da mutum ya riƙa yawaita cin waɗannan naman tsuntsaye din, yana taimakawa wajen gyara sautin mutum, kamar yadda malaman atibbun nabawi suke bayani. Sai don haka ko yara ake suke haddan Qur'ani, in an samu nama a sabar musu da cin naman waɗannan tsuntsayen, ya fi yaro ya tashi da cin naman saniya.
Ko naman raƙumi, waɗannan ɗin sun fi falala. Insha Allah ta'ala idan aka yi za a ga tasirin su a cikin sautin aramma insha Allah ta'ala. Duk abin da kaga fiyayyen halitta ya ce to yana da amfani a jiki, ko da mutum ya sani ko bai sani ba. Wallahu ta'ala alam. Sai tambayoyi. Assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, muna roƙon addu'a a wajenka da kuma al'umma gaba ɗaya bisa wani lamari da ya bijiro, Allah ya ba wa mafita, ya sama wa rayuwar mu albarka, amin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku mafita, Allah ta'ala ya ba wa rayuwar ku albarka, Allah ta'ala ya sa a wanye lafiya. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka maka da gidan aljannan firdausi, amin. Bisa ƙoƙarin fahimtar da mu sunna da kake yi, amin. Nagode da addu'a. Malam, tambaya na a nan shine, don Allah shin menene fassarar nihat, kuma shin ya halatta a yi amfani da shi a wajen sanya alkunyar suna, kuma ya zo a ƙur'ani? Jazakumullahu khairan. Kalmar nihat ban gan shi a ƙur'ani ba. In na kuskure to aran momi sai su tada ni. Kalmar nihat ban ga nihat a ƙur'ani ba. Ma'anarsa tambaya ne, an ce nihat shine abu wanda yake mai ƙarfi, kamar abun da yake very strong ko powerful, da ana kuma kira abu da yake maɗaukaki wanda yake elevated, duka ana ce masa nihat. Wannan duka sunan ne. Ana iya aiki da shi a matsayin suna idan an ɓoye suna. Misali kamar sunan mai baban mai gida Ibrahim, ba a son kiran Ibrahim, za ka kira ɗa da sunan Nihat yayi, ya zama iya da sunansa, amma don a ɓoye sunan bai dace riƙa kira ba, to sai a riƙa ɓoye wannan. Ai babu ladabi iyalinka ka sa wa ɗanka sunan babanka ta riƙa kiran sunan a fili, ai babu ladabi ko? So kula ga wannan, kar a tilasta mace a ce sai ta kira sunan babanka, ba daidai ba ne, ana ɓoyewa. Mazu ala sassan da kansa ba kira sunan babansa sai ya zama dole. Ke sa sahabi Abdullahi bin Abbas sai ce masa Alfadl bin Abbas, saboda sunan babansa ne Abdullahi, baya kira sai ya ɓoye sunan. To yasa ɓoye suna irin waɗannan nasara na iyaye yana da asali a shari'a. Yawa sunan ɗan fari da mata ke ɓoyewa ne, wannan bai tabbata a sunna ba. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya sakawa malam da aljanna. Amin. Amin ya rab. Shin malam ya halatta a sa wa ya suna Afnan, kuma ya zo ƙur'ani? Kalmar Afnan ya zo a ƙur'ani? Ajiyar arama ya ce na'am. To bismillah. Ya ce zawata Afnan. Wani sura? Suratul Rahman, aya ta nawa? Arama ya tsaya a wurin. Ya zo cikin Ar-Rahman aya ta 48, amma sai ka kulla da ta 46 da 7 da 8 ma'anan ya fito. 46 ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan. 47 ya ce me fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. 48 ya ce zawata afnan. To wadannan ayoyi uku ke fitar da ma'anan. Allah ta'ala ya ce ga duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaba ga Allah iya da aljanna guda biyu, ainihin wato lambuna guda biyu. Sai maimaita fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne daga cikin ayoyin Allah kuke karyatawa, ko mutane ko aljanu? Sai ce zawata afnan, ita aljanna tana da bishiyoyi waɗanda suke masu me kwantattun kamar resuna, inuwarta tana da tsawo dalilin girman reshenta, to shine zawata afnan. Kalmar afnan ana iya sa wa namiji, ana iya sa wa mace, saboda suna ne da bayi da jinsi, bai ɗaukar namiji ko mace, bi ma'ana ko kuma a ce ya haɗa maza da mata. Yanzu misali in kace Abdullahi namiji ne, in kace Abdurrahman namiji ne, ba dama a sawa mace. In kace Isa namiji ne, in kace Aishatu menene mace ce, in kace Khadijatu misali mace ce, in kace Fatimatu mace ce, in kace Zainab mace ce, in kace Safiya mace ce. Amma in kace Usamatu a shari'a ya halatta a sawa namiji Usama, ya halatta cewa mace Usama, maza da mata ya halatta. In kace Talhatu ya halatta a sawa namiji Talhatu, ya halatta cewa mace Talhatu. Amma mu a al'adar mu ba a yi, so da aka bana baka shawaran kai, dan ba an ce sunna ba ne bare ka je ka raya ta. Dan yanzu ka je ka sawa mace Usama, to sai ya jawo mata ainul haq. Amma Larabawa suna yi saboda wannan suna ne da ya halatta maza da mata. To Afnan Idan a matsayin ayi lakabi ne, ya halatta a sa wa namiji, ya halatta a sa wa mace. A halin da ake so a ɓoye suna, kamar da muka yi bayani a bayan, ana so a ɓoye suna ba za a faɗa ba, ya halatta insha Allah ta'ala a sa. To saboda lokaci a nan sai mu dakata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Sauran tambayoyi sai ai haƙuri, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa muna cikin rayayyu. Wallahu ta'ala alam. Amin ya hayyu ya qayyum.